Wai me yasa wasu takardu ko kuma wasu lambobi suke da tasiri sosai a rayuwarmu, suke da muhimmanci, ya zama muna son su sosai, suna da kuma wani muhimmanci a rayuwa? Wannan ina magana ne akan kuɗi kenan. Wani zai ce, me yasa za a faɗa min menene kuɗi? Ai kowa ma ya san kuɗi. Tabbas kowa ya san kuɗi domin kowa yana son kuɗi. Har yara ma sun san menene kuɗi kuma su ma suna son kuɗi. Amma fahimta daban, sani daban. Wannan makasudi na wannan episode ɗin shine mu fahimci abin da ake ce ma kuɗi. Domin fahimtan abin da ake ce ma kuɗi zai taimaka mana mu san cewa mai alaƙan kuɗi da kuma tattalin arziki, ta ya kamata mu yi ta'ammali da kuɗi. Yaushe ne kuɗi yake ƙaruwa, yaushe ne kuɗi yake raguwa, yaushe ne darajar kuɗi take ƙaruwa, yaushe take raguwa. Hauhawan farashi da ake magana, ma'ana inflation, na san duk ɗan Najeriya ya san menene inflation. To amma za mu tattauna waɗannan abubuwan akan a cikin wannan maudu'i namu na yau wanda muka sama take fahimtar kuɗi ko kuma understanding money. Abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan maudu'i sun haɗa da ta'arifi na kuɗi. Za mu fara da menene shi kuɗi, me ake ce ma kuɗi. Sannan kuma wane irin features ne kuɗi suke da, menene abin da zai sa a ce sharuɗa wanda idan abu ya cika waɗannan sharuɗan za a iya kiran shi da kuɗi. Bayan haka kuma za mu leƙa a tarihi mu ga cewa ya mu'amala, ya kuɗi ya kasance a shekarun baya, a zamani na da har zuwa yanzu da muke rayuwa. Bayan mun tattauna tarihi kuma a taƙaice, amma za mu kuma tattauna menene kuɗi a wannan zamani da ni da ku muke rayuwa a ciki, wato modern money kenan. Bayan mun yi wannan kuma za mu shiga a cikin tattaunawa game da economic impact na kuɗi, ma'ana tasirin da kuɗi yake da a cikin tattalin arziki. Kar ku manta, idan muna magana kuɗi, muna magana ne a kuɗi a mataki namu na ɗaiɗaiku na 'yan adam. Idan muna maganan tattalin arziki a nan, abu ne wanda zai shafi kowa da kowa. Wani lokaci tattalin arzikin ma gaba ɗaya duniya yake shafa. Wani lokaci kuma akwai tattalin arziki na ƙasa, akwai kuma tattalin arziki na wani yanki a ƙasa, akwai na jiha, haka har matakin mutum individual shi ma yana da nashi tattalin arziki. To amma abin da ke faruwa a duniya yana da tasiri akan kai naka kuɗi da kake riƙe da su. So za mu duba menene alaƙan wannan kuɗi da kuma tattalin arziki. Insha Allahu idan lokaci ya bamu dama za mu ɗan ƙara bayani akan shin wai ya ma ake samar da kuɗi, kuma ya kuɗi suke bunƙasa, shin kuɗi suna ƙaruwa ko ba su ƙaruwa a cikin system, economic system gaba ɗaya. Wannan shine abubuwan da za mu tattauna insha Allahu. Kada ku manta, za ku samu wannan tattaunawa namu, wannan shiri namu a tashar mu da ke YouTube mai suna Al'ummar Mu Podcast. Haka kuma za ku iya sauraro a duk wani manhaji na sauraron podcast kamar irin Apple Podcast, Google Podcast ko kuma YouTube Music, Spotify da sauran manhajojin sauraron podcast. Za ku iya samun mu a Al'ummar Mu Podcast. Haka kuma za ku iya engaging namu, ku biyo mu a shafinmu na Instagram mai suna Al'ummar Mu Podcast shi ma. Shin wai kuɗin nan menene kuɗi? Me ake ce ma kuɗi? A taƙaice ka ce kuɗi abu ne wanda kamar yadda kowa ya sani hanya ce ko wani abu ne wanda ake amfani da shi domin musayan kayayyaki da kuma ayyuka, ma'ana goods and services. Kuɗi yana wakiltan ƙima ne na goods da services. Wannan shine kuɗi, ba wani abu ba. Kuɗi mun san suna da ƙima, shi yasa mutum zai zaɓi kuɗi akan wasu takardu ko da waɗannan takardun sun fi kala mai kyau ko sun fi ƙyalƙyali. Saboda wannan sauran takardun ƙila ba su da wata ƙima, amma kuɗi yana da ƙima, yana da wannan value ɗin. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, kuɗi is divisible, ma'ana za ka iya yayyanka shi, za ka iya daddatsa shi zuwa wasu kaso daban-daban. Zai iya yiwuwa kana riƙe da takaddan kuɗi na 1000 naira notes, amma wannan 1000 naira notes ɗin za ka iya kasafa shi har zuwa gida 1,000 a naira naira. A nairan ma za ka iya kasafa shi zuwa kwabbai, kwabo 100 shi yake making naira ɗaya. Idan kana da naira 1,000, ka san cewa kana da kwabo adadi 100,000 kenan. Wannan shine abin da ake nufi da divisibility. Sannan kuma dole kuɗi ya zama cewa is acceptable. Mutane suna karɓan shi, mutane sun yi recognizing nashi, za su karɓe shi a madadin hanya ta musaya. Sannan dole ya zama abu ne wanda yake lasting, ba wai yana expire ba, ya zama durable.
Za ka iya aje shi, domin za mu ji cikin amfanin kuɗi akwai ajiya. So za ka iya aje shi, yana da ƙarko, yana ɗaukar lokaci sosai, ba wai abu ne wanda yake lasting ba. Daga ƙarshe kuma, kuɗi dole ya zama in limited supply. Kuɗi is scarce.